إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم muna ranar Laraba, 1 ga watan Al-Muharram na wannan shekara ta 1445 bayan hijirar manzon Allah daga Makka zuwa Madina. An saba kamar kowace shekara 'yan bidi'a suna yada bidiyoyinsu a ƙarshen kowace shekara da kuma sabuwar shekarar musulunci. A ƙarshen kowace shekara ta musulunci da kuma farkon shekarar musulunci. Bid'a farko da 'yan bid'a suka fara a ƙarshen kowace shekara ta musulunci shine neman gafara. Za a ga a kafofin sada zumunta kamar da suke faɗa, suna yaɗa maganganun cewa ya kamata mutane su nemi gafarar junansu, wai saboda baka sani ba ko ka saba mani ko na saba maka, ko na maka ba daidai ba ko ka man ba daidai ba. To da haka a ƙarshen kowace shekara ta musulunci sai a yada kiraye-kiraye na neman gafarar juna, wanda wannan ko kusa ba daidai ba ne. Ba inda musulunci ya zo da cewa ka nemi gafarar mutumin da baka san ka masa laifi ba. Abu na farko kenan. Abu na biyu, musulunci bai zo da cewa sai a ƙarshen shekara za a nemi juna gafara ba. Al'adu ne kawai da Bahaushe ya saba, ko zama aka yi na awoyi aka zo aka rabu, sai ji ana cewa muna neman gafara, jama'a ku gafarce mu. Laifin da ka yi wanda ka sani, ka shiga haƙƙin wani, shine zaka ce kana neman gafara ya gafarce ka. Amma shari'a bata zo da mu nemi gafarar juna ba akan laifin da ba mu san mun yi shi ba. Allah ne ake neman gafararsa ga laifin da aka sani da wanda ba a sani ba, shi ke da wannan haƙƙi. Amma wanda yake mahaluki baka neman gafararsa ga laifin da baka san shi ba. Ai shi yasa Allah ya ce rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Kuma Allah ya ce na yi haka, na yi maku haka.
Allah kada ka kama mu da laifin da muka yi ba mu sani ba, ko wanda muka yi akan kuskure, ko wanda muka manta. Amma laifin da kai na ɗan adam na zahiri, ka shiga haƙƙinsa, ka ci mutuncinsa, ka ci dukiyarsa, ka keta mutuncinsa, to wannan shine zaka neme shi gafara. Amma abin da baka sani ba, babu shi kenan. Amma shi Allah madauki sarki zaka iya saba mashi baka san ka saba mashi ba. To da ka ya ce, ya Ubangiji, kada ka kama mu da laifin da muka yi akan mantuwa ko akan kuskure. Kuma Allah ce, na yi muku haka, na yi muku haka. Dan rage fankokin su kuma nan ba huɗu huɗu. Allah ya ce, na yi muku haka. To wannan shine kuskure na farko da yake faruwa a ƙarshen kowace shekara ta musulunci. Kafirai, abin nan kai, yan bidi'a suna yada cewa wai a nemi gafarar juna. Bidi'a ta biyu, ƙudurce cewa a ƙarshen kowace shekara ana naɗa takardun ayyukan da muka yi. To a ƙarshen kowace shekara sai a naɗe wa'annan takardu da mala'iku suka rubuta na ayyukanmu. Shi ma wannan kuskure ne. Ba a naɗa takardar aikin mutum sai ya mutu. Amma ƙarewar shekarar musulunci ba ta sa a naɗe takardun ayyukan da ka yi. A wannan gefe kuma suna cewa kuma za a buɗe sabuwar takarda ta rubutun ayyuka. An naɗe takardun da aka rubuta ayyukanka da ƙarewar tsohon shekara, wai kuma an buɗe sabuwar takardar rubutun ayyukanka. Wannan ma bidi'a ce. Domin abin da Allah ya tabbatar ana, ko abin da shari'a ta tabbatar, ana naɗe takardun ayyukan mutum da mutuwarsa. Haka idan kuma alƙiyama ta tsaya, za a buɗe takardun ayyukan kowa kuma a raba ma kowa takardunsa, wani karɓa hannun dama, wani karɓa hannun hagu. Amma ƙarewar shekara ta musulunci ko farawarta ba ta zama sanadiyar naɗe takardun aiki ko buɗe takardun ayyuka. Da aka cewa an rufe fayil, an buɗe fayil da ƙarewar shekarar musulunci da farkon sabuwar shekara, wannan ma babu dalili a kansa. Kamar da Sheikh Salih Al Fawzan hafizahullah ta'ala ya faɗi. Abu na uku, babu wani dalili na barka da sabuwar shekara. Ba wani dalili na barka da sabuwar shekara. Daga taya juna murna da shigowar sabuwar shekara, shi ma babu wani dalili a kansa. Da aka barka mu da sabuwar shekara, barka mu da sabuwar shekara, babu wani dalili kan wannan. Da aka sai mu kula. Haka yin bukukuwa don ƙaddamar da sabuwar kalandar musulunci, shi ma babu wannan, babu wannan. Abu na gaba, saƙuna da ake ta turowa, za a gani a social media ana ta turo da saƙuna, sabuwar shekara, ana so a yi kaza, ana so a yi kaza. Ba wani dalili na shari'a da ya faɗi wannan, in ba magana kan shi wannan wata na al-muharram ba, wanda yau yake ɗai, cewa shine watan da Allah ya fi so a yi azumin taɗawu'i a cikin shi. Inda ka cire azumin watan Ramadan, babu wani wata da Allah ya fi so a yi azumin shi irin wannan wata. Sama fito da wasu ibadu ɓangaren zikiri ko wuridi, a ce ana so a yi kaza da kaza da kaza da kaza, ba dalilin na shari'ar da ya zo da wannan. To ballantana shirkar take faruwa a farkon kowace shekara, kamar cewa wannan shekara shekarar kaza ce, shekarar kaza zai faru, kaza zai faru, wanda wannan kutsa magaibu ne, ba abinda ko ba wanda ya san me zai faru a shekara in ba Allah ba. Da aka cewa wannan shekara kaza ce, ko shekara arziki ce, ko shekarar talauci ce, ko shekarar haihuwa ce, ko shekarar mutuwa ce, ko shekarar yawan ruwa ce, ko na mai kama da wannan, gaba ɗai wannan kutsa magaibu ne, bokanci ne, kafirci ne. Ba wanda ya san me zai faru a wannan sabon shekara sai Allah. Sai abin da ya kamata ga musulmi su sani game da sabon shekara. Abu na farko, a cikin wannan wata ne na al-Muharram 10 gare shi, ko a cikin irin wannan wata ne Allah maɗaukakin sarki ya tsidatar da annabi Musa da mutanen shi daga Fir'auna da mutanen Fir'auna. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake azumin 10 ga watan Ashura domin godiya ga Allah akan tsidatar da annabi Musa. Ya kamata a ce kowane musulmi ya san wannan, kuma ya tanadin yin azumin wannan rana ta 10 ga wannan wata. Ana so ma mutum ya ƙara da 9, kai azumin 10 ga wata, kai 9 ga wata. 9 ga wata domin saba mai Yahudawa, domin su ma suna yin 10 ga wata. Sannan ya kamata ga dukkanin musulmi ya san cewa musulunci yana da tashi kalanda wadda aka samar akan ilimi da yaƙini, ba kan hasashe ba. Da aka ya kamata ga musulmi ya dinga ƙirga kwanakin wata da kalandar musulunci, wanda wannan kalanda ta musulunci Umar ibn al-Khattab, khalifar manzo Allah na biyu, shi ya haɗa sahabbai gaba ɗai akan samar da kalandar musulunci. Musulmi sahabbai suka yi ittifaki akan a samar da kalandar musulunci da za ta fara lissafi da hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Kuma kai ijma'i akan wannan. Aka fara lissafin kalandar musulunci da hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ya kamata musulmi su san wannan, su kuma dinga yin lissafi da kalandar musulunci. Domin za a ga musulmi yau da yau sun gafala, sun shagala kalandar kafirai wanda suke karyar sa mata sunan wai miladiya. Ba wani abin miladiya. Bai ma kamata a ji musulmi na faɗa wannan kalma ba. Mu ce ba da kwanan wata, misali ya sai ce yau 1 ga watan al-Muharram na sabon shekara ta 1445, sai ka ji wani ya ce wata ya daidai da miladiya kaza kaza. Bai kamata ba. Idan ba mu da wata kalanda daidai da kalandar musulunci, babu ta. Ballanta naka ce wai daidai da miladiya kaza, wannan kuskure ne. Sannan lokaci ɗai kuma ƙarya ce. Da duk wanda ya ce miladiya yau kaza ga watan kaza shekara ta kaza, wallahi yayi ƙarya.
Ya sani ko bai sani ba, ƙarya ya yi. Dan babu wata kalanda mai suna miladiya, babu ta. Kuskure ne da kuma taƙalidanci, ko ka ce jahilci da taƙalidanci. Domin duk duniya jiya da yau ba wanda ke da tarihi takamamme ingantacce tabbatacce akan cewa ranar kaza ga watan kaza aka haifi Annabi Isa. Hasali ma Kiristoci suna kuskure ko jahilci suna bayyana wajen tantance lokacin haihuwa Annabi Isa, domin suna faɗar cewa an haifi Annabi Isa ne cikin hunturu, lokacin sanyi. Ƙur'ani ko ya nuna mana an haifi Annabi Isa ne lokacin zafi, lokacin bazara, lokacin da dabino ke yi. Shi yasa da aka haife shi, mafi tana nadama, tana fata ina ma ta mutu da wannan haihuwar. Sai ce mata kata damu, ta girgiza iccen dabino, ƴaƴan za su faɗo. Kaga wannan ya nuna lokacin zafi ne, lokacin bazara. To da haka bai kamata ga musulmi ya dinga lissafi da wata kalanda ba wadda har zai ce mata wai wadda ta yi daidai. Ba wata kalanda da ta yi daidai da musulunci, babu ta. Ba wata kalanda ta yi daidai da kalandar musulunci, babu ta. Kusan wannan da kyau. Sannan in ya zama dole sai ka faɗi kalandar kafirai, to kada ne ka gwamata da ta musulunci, kada ka gwamata da ta musulunci. In har ya zama dole sai ka gwama dan a gane, to ka sani dai ba daidai take ta musulunci ba. Kaka ce daidai, in kana nufin daidai da tarihi, tarihin mu kaza daidai da tarihin su kaza, in wani hake nufi, to ka dai san ba daidai suke ba. Da wani ya ce ai Allah gafarta mala, abin da ke nufi da daidai, wato daidai da kwanan kalandar su, ba ina nufin daidai da ta musulunci ba, ba ina mai su tsara ba ne. A duk da haka kada ka ce daidai. Ka ce misali yau 1 ga watan Al-Muharram na shekarar ta 1445, to kalmar daidai ka ta fito bakinka, sai da ka ce kuma kaza ga watan kaza, shekara kaza, amma kalmar daidai ka ta fito bakinka, domin kai kana nufin rashin daidaitawa, wannan ya fahimtar daidaitawa. Allah ta kun fahimci abin da ke nufi. Tamam. Abu na gaba wanda ya kamata musulmi su sani cewa addinin musulunci addini ne wayayye mai cin gashin kanshi. Addini ne wanda ya ƙunshi komi, addinin rayuwa ne duka. Da haka ba mu da buƙatuwar aro daga wani wanda ba mu ba. Abu na gaba ‘yan uwa, mu sani an ƙagi bidiyo'i masu yawan gaske a cikin wannan wata. Ga bidiyo'in rawafid ‘yan shi'a, ga bidiyo'in nawasib. Wa'annan bidiyo'i dukkaninsu baƙi ne, daga baya suka zo. Abinda kawai aka sani zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yin azumin 10 ga watan Ashura na wannan wata, shi aka sani kawai zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Har farkon al'amari kafin a wajabta azumin watan Ramadan, Annabi na aikawa a yi shela safiyar 10 ga wannan wata, a sanar da mutane cewa fa yau ne fa 10 ga wata, yau ne 10 ga wata. Wanda ya tashi da azumi ya ci gaba, wanda kuma bai tashi da azumi ba to ya Fara daga yanzu. Domin a lokacin shi azumin Ashura farilla ne, azumin shi dole ne ga kowa. Sai da aka farlanta azumin watan Ramadan, sannan aka ɗauke ma musulmi yin shi a matsayin farilla. Sai azumin watan Ramadan ya zama shi ne farilla. Azumin kuma azumin 10 ga watan Ashura sai zama taɗawu'i, ya zama nafila. To an gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa fa Yahuda suna azumin ranar. Sai ce idan Allah ya kai mu za mu yi azumin, idan Allah ya kai mu shekara mai zuwa za mu yi azumin Tasu'a. To sai zama sunna ga musulmi ya azumin Ashura da Tasu'a. In kuma musulmi ya samu dama ya yawaita azumi a cikin wannan wata, saboda yana cikin watanni na masu alfarma, masu kadari da yin azumi a cikinsu yake da falala. Ga shi ma yanzu gobe Alhamis, ga wanda suka saba azumin Alhamis, kaga za ka haɗa da falalar wannan wata. To sai Allah da ikon shi ya ƙaddara 10 ga watan Ashura aka kashe Husaini dan Aliyu dan Abi Talib, jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yan Shi'a ta ƙasar Iraki suka gayyace shi cewa ya zo ya mulke su, sun shirya yi mashi mubaya'a, suka yaudare shi ya kuma karɓa wannan gayyata tasu, tare da cewa sabon annabi da dama sun ce masa mai yaudara ne, su ne suka kashe mahaifinka, karka yadda da wannan rudu da suke neman su ruɗe ka da shi. Sahaba annabi sun ta fama suna ba shi shawarwari ta kada ya karɓa wannan gayyata. Amma Allah da ikonsa an gama aikin hajji, kawai sai kama hanya ta zuwa Iraki da matan shi da 'ya'yan shi da dangin shi. Ko da aka je Karbala, sai abin da aka gaya masu can baya sai ya tabbata. Sai ga alamar yaudara da cin amana ga fuskokinsu. Ya ga alamar lalle kuma yaƙi ya ƙasa za su yi, kuma suna neman su kashe shi ne. Ya haɗa su da Allah, ya ce ina neman ɗayan abubuwa biyu ko ɗayan abubuwa uku, ko dai ku bar ni in koma inda na fito, ina roƙon ku wannan arziki, ku ƙyale ni in koma inda na fito, ko kuma ku bani dama in wuce in je wajen Yazidu, ɗan ɗan baffana ne, ɗan uwana ne na jini, kuma ga shi ne sarkin musulmi, ku banni in je in mashi mubaya. Wannan raba kai da kuke nema ya zama bai faru ba. Suka ce ina, ba na farkon ba, ba na bin ba. Ya ce na uku, ina roƙon ku arziki, ku banni in je in haɗu da mayaƙan musulmi, in je nima in ta yaƙi tare da su don ɗaga kalmar Allah. Suka ce ko ɗai. Kafin ka ce wani abu yaƙi ya ɓarki, har suka kashe jikan manzan Allah Al-Hussein ibn Ali ibn Abi Talib, Allah ya ƙara masa yadda. To aka ga duk wanda ya wannan ɗanyen aiki ba radda musulmi za su so shi ko su kaunace shi ko su yarda da shi. A ce mutanen da suka yaudari jikan manzan Allah suka zubar da jinin shi, ina sauran alaƙa tsakaninsu da musulmi?
To ganin wannan mummunan aiki da wannan ta'asa da 'yan shi'a suka yi, sai suka ta ƙoƙari ya za su, ya za su, ya za su wannan mummunan aiki ya za su mantar da mutane shi. Da sai suka ɗauko matakin koke-koke, juyayi, don su mantar da mutane wannan ta'asa da suka yi. Sai suka mai da ranar Ashura ranar sanya baƙaƙen kaya, ranar rashin cin abinci. Za su yi rabin yini ba su ci abinci ba, suna azabtar da kansu da yunwa, sannan su ci abinci daga baya. Ranar zaman makoki. A ƙarshe ma sai suka ƙara zagin dukkanin sahabban annabi da la'antarsu. Wanda sun sani ko a addininsu na shi'a ba a irin wannan aiki, da ko littafan fikihu na 'yan shi'a kaga yadda suke bayani akan ba a yaga tufafi don bakin cikin mutuwar wani, ba a daga murya a yi kuka don bakin cikin mutuwar wani, ba a bugun fuska a mammari fuska don bakin cikin mutuwar wani. Duk sun san wannan abu ne sananne a cikin littattafansu. Amma duk da haka sai gansu ba sun sa baƙaƙen kaya, sun mai da ranar ranar makoki, ranar juyayi, ranar yaga tufafi, ranar bugun jiki, kai ranar ma yanka jiki. Sai mutum ya je ya kwalkwabo, ya aske gashin kanshi, shi da kanshi ya dinga sara ma kai ne wuka. Yasa za su yi wannan taro sai kaga jami'an kula da lafiya tare da su, kaga motoci ambulan tare da likitoci, mutum na buga ma kanshi abin nan wuka ko adda, jini ya dinga zuba, maimakon ya bari ya mutu farko sai kuma a kwashe shi a shigar shi mota ambulan, a dinga ba shi taimakon gaggawa nan take. Abin da ke buƙatar ɗinki a yi ɗinki, wanda ke buƙatar sa magani don ko a sa aidin jini ya ɗauke a yi da sauransu. Kai abin ya kai ga wasu wuta ma suke takawa, garwashi za a zo a zube, mutum ya zo ya shiga yana tattaka garwashi, yana ihu, yana kuwa har ya wuce. Mun shi ba a kwashe shi a je a bashi gudunmuwa ta gaggawa. Kai abin ya kai ga har yara da ba su da laifi ba san abin da ake ciki ba, za a ɗauko jariri an yi mashi aski, sai a ɗauko wuƙa mai ƙarfi sai a buga mashi ga kai, jini ya dinga zuba, shi ma ɗauke shi a kai ma likita. Abubuwa dai na hauka da rashin hankali wanda ƙwaƙwalwa ba ta yarda a ce wannan aiki addini ne. Sannan abin da ya nuna maka abin da 'yan shi'a suke yi ranar Ashura ƙarya ce, balulluɓa ce, kawai suna rufe laifinsu ne don kace su suka yi. Annabi sallallahu alaihi ya rasu, gaya mana a duniya akwai mutuwar wani mutum take da zafi ga musulmi irin mutuwar manzon Allah? Ai duk wanda zai mutu, komi kusancin shi, komi darajar shi, komi kima shi, bai kai mutuwar manzon Allah zafi ba ga musulmi. Rasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi komi zafi ga musulmi. Can da gaske ne, me yasa ba su yi manzon Allah irin wannan ba? Ai an san ranar mutuwar manzon Allah, an san da manzon Allah ya rasu, an san ranar, an san watan, an san kwanan watan. To me yasa idan ranar rasuwar manzon Allah ta zagayo, ƴan shi'a ba su yi irin abin da suke ma Husaini? Dan shi'a zai ce maka ai to shi manzon Allah mutuwa yayi Ba kashe shi aka yi ba. Sun ce a'a, jahilcin ka ne yasa ka gano kace haka. Ai shi manzo Allah kashe shi aka yi. Ka san haka? Annabi ya ci nama da wata bai ta bashi mai guba. Lokacin da annabi zai rasu ya ce wannan guba tana taso mashi. Yana jin wannan guba tana taso mashi. Zaka malamai suka ce shi ma annabi shahada yayi sanadiyar naman da bayahudiya ta sa mashi a birnin Haibara. Ta kama manzo Allah ga tashiyar tunkiya ko akuya. To ta san annabi sallallahu alaihi wasallam yana shawar cin koda. Wato abun nan damcin kwanda, yana shawar cin kwanda. Sai ta sa guba ga naman kwandar. Annabi zai ci naman da zai rasu ya ce yana jin nama na taso mashi, guba na taso mashi. Abu na farko kenan. Abu na biyu, Ali ibn Abi Talib shi kuma kisan gilla aka yi mashi irin yadda aka yi ma Al-Hussein, haka aka yi ma Ali ibn Abi Talib. Ya fito da asuba zai je ya salla asuba, aka zo aka sare shi yadda aka sari Husaini. To dan me Ali ibn Abi Talib ƴan Shi'a ba su makoki, ba su juyayi na mutuwar shi, ba su kwatankwacin abin da suke ma Husaini a ranar tunawa da mutuwar Husaini? Wanda zai nuna maka ƙarya ce. Kafin wannan gaba ɗai, Allah maɗauki sarki ya siffanta muminai da ce an musiba ta same su suka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ce wa bashirus sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Allah ya tabbata muminai sai fa cikin sifofinsu su ne wa'anda idan musiba ta same su, mutuwa musiba ce, kamar da ayoyin Qur'ani suka tabbatar da haka, fa asabatkum musibatul maut. Mutuwa musiba ce, akan ka ta fada ko akan wani ka ta fada, musiba ne ce mutuwa. Dan gashi Allah ce fa asabatkum musibatul maut, sai musibar mutuwa ta same ku. To gashi Allah yana cewa wa bashirus sabirin, kai bushara ga masu haƙuri, alladhina idza asabatuhum musibatun, su ne wa'anda idan musiba ta same su qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai Allah ce ulaika alaihim salawatu min rabbihim, wa'annan salawatu daga ubangijinsu sun tabbata a gare su, tsira, aminci, natsuwa, wa rahma da kuma rahama, wa ulaika humul muhtadun, kuma wa'annan su ne shiryayyu. Ya zo cikin hadisi Ummu Salama, wani na cikin Sahih Bukhari ko Muslim. Ummu Salama ta ce lokacin da ta ce na ji Annabi yana cewa kai duk wanda wata musiba ta same shi ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajurni fi musibati wa akhlifni khairan minha, to Allah zai canza masa sama da abin da ya rasa. Ummu Salama ta ce da mijina Abu Salama ya rasu sai na tuna da wannan magana, na tuna da wannan hadisi, sai na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajurni fi musibati wa akhlifni khairan minha. Dan fatar Allah ya canza mani miji wanda ya fi miji na Abu Salama. Tace bayan na faɗa sai na dawo kuma na tunani wane ne sama da Abu Salama? Tace dai Abu Salama yana cikin farko farko da suka fara hijira. Abu Salama yana cikin farko farko da suka fara musulunta. Abu Salama, Abu Salama, Abu Salama. Ta dinga tuna ayyukan Abu Salama da fifikon Abu Salama da falalar Abu Salama da matsayin Abu Salama. Dan lokaci kaɗan sai annabi aiko yana neman ta aure. Sai annabi aure ta. Ai ba sai an gaya maka ba.
Annabi khairu min Abi Salama. To ne ce ɗabi'ar musulmi. A wannan gefe Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa kuka da ɗaga murya da yaga tufafi da bugun fuska ya ce ɗabi'u ne na mutanen jahiliya. Har ya ce abubuwa guda huɗu mutane ba za su basu ba, wato sai an samu wasu cikin al'ummata suna irin wa'annan abubuwa. Cikin wa'annan abubuwa ɗin guda huɗu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kukan wayo Allah, kukan ɗaga murya, haka yaga tufafi, bugun jiki, duk yana cikin ɗabi'un mutanen jahiliya wa'anda Annabi ya faɗi cewa za su ɗore cikin wannan al'umma, wato za a samu wasu cikin wannan al'umma suna yin su. To ka dubi 'yan Shi'a, wa'annan su ne ɗabi'unsu, su ne ayyukansu akan ƙarya. Suna tsammanin wa'annan abubuwa ɗin za su mantar da musulmi ta'asar da suka yi. Kuma har yanzu littattafan 'yan Shi'a suna faɗa cewa su fannin suka kashe Al-Hussein. Ga ma addu'o'in da Al-Hussein ya masu nan, ya roki Allah ya isan mashi, ya roki Allah ya tarwatse su, ya roki Allah ya yi masu kaza. Mummunan addu'a ga ta nan da Al-Hussein ya yi a cikin littattafan 'yan Shi'a. Sannan littattafan Shi'a ba kawai littattafan sunna ba, sun tabbatar da cewa 'yan Shi'a ne suka kashe Al-Hussein. Kuma cikin wannan suka kashe akwai 'ya'yansa, akwai Abubakar, akwai Umar. 'Ya'yansa Abubakar da Umar. Kamar yadda shi Ali bin Abi Talib yake da Abubakar da Umar cikin 'ya'yansa. Al-Hasan ma haka, Al-Husaini ma haka. Shi yasa wani lokacin su zo suna maganar kashe Al-Husain, to ba su faɗin 'ya'yansa Abubakar da Umar. Domin sun sanar da suka faɗi cewa yana da 'ya'ya Abubakar da Umar, to ko inda ba malamai ba, ko inda ba ɗaliban ilimi ba, ko jahilai gama garin mutane, za su a'a, ta kuke zagin Abubakar da Umar, kuna la'antar su, alhali Ali bin Abi Talib yana da ɗaya Abubakar da Umar, Al-Hussein yana da ɗaya Abubakar da Umar. Sannan kuna ce mana akwai gaba da ƙiyayya tsakaninsu, ka sama ɗanka sunan da kake ki? To da ka ba sa faɗin cewa akwai Abubakar da Umar da aka kashe cikin ‘ya'yan Al-Hussein. Duk da Allah ya maci bakin wasunsu sun rubuta sun faɗi. To da ka wannan wata sabuwar bid'a ce mai muni da ‘yan Shi'a suka farar a cikin wannan wata. Kada ka ce mana Allah gaba ta bana to ai mun ga bara 10 ga wata ba mu ga ‘yan Shi'a sun yi wannan ba. Kai ne ba ai a garinku ba. Ka gode ma Allah. Allah ya tsarkake garinku. Na biyu, ka san lissafin su ba namu ba ne. Yanzu mu sarki musulmi ya sanar jiya cewa jiya ne watan Zulhijja na shekara ta 1444 ta cika. Da haka gobe da cewa yau Laraba 1 ga watan Ramadan, a 1 ga watan Al-Muharram. Haka Saudi Arabia tun jiya su masu yi sanarwa. Babban kotun shari'ar musulunci ta Saudi Arabia wadda ke ita ke da haƙƙin sanar da ganin wata ta faɗi cewa jiya Talata shine 30 ga watan Zulhijja na wannan shekara 1444. Da gobe da cewa yau Laraba zama 1 ga watan Al-Muharram na wannan sabon shekara ta 1445. Haka galibin ƙasashen musulmi duk lissafin ya je kusan bai ɗaya. Ta masu 'yan Shi'a kusan duk shekara muna sabawa da su, suna nasu lissafi.
Saka in kaga an saba yi garinku 10 ga wata ta yi ba a yi ba, to ɗayan biyu ne: ko dai Allah ya tsarkake garinku daga 'yan Shi'a, ya tsarkake garinku daga miyagun ayyukan 'yan Shi'a, ko kuma ya zama lissafin wata ne ya samu saɓani tsakaninmu da su, ko kuma Allah ya magarinku albarka, an yi doka ta cewa babu Husainiya, babu Ashura, babu duk wani aiki da 'yan Shi'a, an dakatar da wannan, kamar yadda abin yake a jihar Kaduna. Allah kare jihar Kaduna. An dakatar da wannan, an yi doka akan wannan. To ko dai ya zama Allah ya tsare garinku, kana dariya ko? Ko dai ya zama Allah ya tsare garinku, ko kuma lissafin ganin wata ya bambanta, ko kuma kuna doka a ƙasarku da ta hana Shi'a da ayyukan Shi'a. Muna roƙo Allah ya mana wannan baiwa a Najeriya, abin ya zama gaba ɗai. Dan 'yan Shi'a 'yan ta'adda ne. Kun san wannan ko? 'Yan Shi'a 'yan ta'adda ne. Shi sa ga an dakatar da ƙungiyar Zakzaki, an kuma sa ta a Najeriya cikin tsarin 'yan ta'adda. Yanzu cikin yaudarar da Zakzaki ya yi, maimakon ya tsaya ga sunan Shi'a, ya yaɗa addinin Shi'a, sai amfani da wata ƙungiya, ƙarƙashin ƙungiya ne ke yaɗa Shi'a. Wanda ko shekaru 4 da suka wuce da ya zo nan jihar Zamfara, da wannan suna ya shigo, saboda yaudarar Allah, da yaudarar manzan Allah, da yaudarar musulmi. Dan me bai tsaya ga sunan na Shi'a ba, amma sai raba ya fake ga wani suna can mai ɗauke da musulunci, yana yada addinin Shi'a. Qatalahum Allahu anna yu'faku. A gefe ɗai a wannan ɓangare sai aka samu kuma wasu da ake ce mana Nawasib. Nasibawa su ne waɗanda suka yi ramuwar gayya ga 'yan Shi'a, wanda ba Ahlus Sunna ba ne. Su Nasibawa sun ga 'yan Shi'a na zagin sahabban Annabi, suna la'anarsu, suna kafirta su, suna tuhumar su da ridda. To sai suka ga su wane ne 'yan Shi'a suka ce suna so. Sai suka ce 'yan Shi'a sun ce wai suna son Ahlul Baiti. Sai suka ce to tunda kun zagi wanda muke so, muke ƙauna, muke jibinta, bari mu ma mu zagi wanda kuke so kuke jibinta. Saboda Allah, wannan daidai ne? Ake wannan ba daidai ba ne. Saboda ko ba komai, Allah madaukakin sarki ya hana ka zagi abubuwan da wasu suke bauta wanda ba Allah ba. Duk da sun cancanci zagi, duk wanda aka bauta ma wanda ba Allah ba ya kuma yadda, ko wani abu ne wanda yake mutum mutumi wanda bai masa ana yi ba, da wanda ya yadda a bauta masa kowane ne shi, da wanda aka bauta ma wanda ke jama'a ne, abu ne sandararre, bai masa kana bautarsa ba. Shin wa'annan abubuwan sun cancanta a zage su kuma su cancanta a zage su? Sun cancanta. Duk wanda ya da bauta masa kuma bayan Allah, ko da mutum ne ko aljani, ya cancanta a zage shi. Duk kuma abin da ka bauta ma wanda ke sandararre ne, bai san ana mai ba, kuma ya cancanta a zage shi. Amma duk da cancanta zagi da wa'annan abubuwa suka yi, Allah ya ce mana kar mu zage su. Wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allah adwan bighairi ilm. Haka mu zagi ba addini ba ne a wurin mu. Allah ya ko zagi abubuwan da kafirai suke bauta wanda ba Allah ba. Dan kun zage su, su ma su zagi Allah ku, za su zagi ubangijinku. Zagi ko ga Allah bai dace ba, bai kamata ba.
Ku yi abin da haka kada ku yi abin da zai ja ma Allah zagi. Sannan ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaka zagi kowa. Annabi ya wasiya ga dukkanin musulmi, ya ce wala tasubbanna ahadan, kar ka zagi kowa. Sannan Annabi ya faɗi hukuncin zagi musulmi. Annabi ya ce sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun. Zagin musulmi fasikanci ne, ya ƙarsa kuma aikin kafirci ne. Sannan sahabbai sun siffanta Annabi sallallahu alaihi wasallam da cewa baya zagi, baya la'ana. Cikin sifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya zagi, baya la'ana, baya zagin kowa. Sannan shi kanshi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta mumini cewa baya suka, baya zagi, baya la'ana. Ne zaka gane addinin Shi'a wani addini ne bako, bai da alaka ta kusa ko ta nesa da addinin Musulunci. Addini ne wanda aka gina akan zagi, la'ana, musamman ga al'ummar farko, sahabban Annabi wanda sun fi kowa. To su Nasibawa kenan, Nawasib, su kuma sai suka koma suna huce haushi, tunda kun ce kuna son Ahlul Baiti, kuma ƙarya ce, yaudara ce, babu wanda 'yan Shi'a wasu zaga ba. Wallahi mala, duk cikin Ahlul Baiti ba wanda 'yan Shi'a ba su zaga ba su zagi. Sun zagi Ali bin Abi Talib, sun zagi Hassan da Husaini, sun zagi Fatima, ba wanda suka bari. Tunda dama ai addinin Shi'a addini ne wanda ya ginu da manufar rosa addinin Musulunci. In kana so ka gane wannan, dubi addinin Yahudawa da addinin Nasara, ka gwama shi da addinin Kirista, da addinin Yahudawa Shi'a, za ga wallahi ba su da bambanci. In ba za ka iya wannan ba, dubi alaƙar 'yan Shi'a da Kiristocin garinku. Wannan kawai a sheka misali. Dubi haɗo da Zakzaky ke yi da Kiristocin garin shi. Da haka addini ne wanda dama an gina shi akan rosa addinin Musulunci. Da haka yi mamaki duk abin za su faɗa ko abin za su aikata. Har yanzu ɓangaren Nawasib za a ga akwai wai daren cika ciki, tunda su 'yan Shi'a suna makoki, suna nuna juyayi, suna bakin ciki kamar suke nunawa, alhali duk wannan ƙarya ce, rufa-rufa, balluɓa ce kawai. To a gefe ɗai su kuma Nawasib sai suka maida ranar Ashura ranar farin ciki, suka kago hadisan ƙarya na yin ƙunshi ga mata, yin sabon kitso, yalwata ma iyali, sannan wasa da wuta don a nuna farin ciki. Abinda muna muke kiran shi wowo, a fito ana zagaye gari ana kunna wuta, kaga an mutu ya sha kalanzir ya kunna wuta yana hura ma wutar kalanzir, wuta tana tashi. Sannan ga magana cika ciki, cewa wanda ya rauta ma iyalinsa a ranar Ashura ko daren Ashura ba zai yunwa ba a tsawon wannan shekara. Ta duk wannan bata ne, kuma wannan bai da alaka da aikin Ahlus Sunna. Dan saboda yaudara da cin amana da son wasa da hankalin mutane, Su ‘yan Shi'a sai su nuna wai Nasibawa wai Ahlus Sunna ne, sai su nuna duk waɗannan ayyukan Ahlus Sunna ne suke yi, wanda kuma ƙarya ce. Ga littattafanmu nan na aƙida, ga hadisai nan game da Ashura. Duk lokacin da irin wannan lokaci yayi, Ahlus Sunna suna kwaitarwa ne akan azumin Ashura da Tasu'a. Ahlus Sunna ne kuma suke faɗar cewa abubuwan da Nasibawa suke yi ƙarya ne, bai da alaƙa da musulunci. Ahlus Sunna ne suke faɗar cewa hadisan da aka ce na cika ciki ko falala ta yin farin ciki ko kaza ko kaza duk ƙarya ne. Ka dubi littattafan al-mawdu'at, suna cike da bayanin cewa irin waɗannan hadisai na murna a ranar Ashura, ko na yalwata ma iyali a ranar Ashura, ko na yin ado da kwalliya a ranar Ashura, ko na yin wasanni kaza, duk Allah suna son ga ƙarya ne, ba magana annabi bace. Kai ko abin da ake ce ma an san shara tsakanin taubatai, Allah suna cewa wannan abun bai da kyau. Babu wani wasa tsakanin taubasai, ballantana har a ce za a karɓi shara, wani zai ba wani kuɗi akan dole, har an je wajen karɓar shara a yi faɗa ko a yi kokowa. Duk wa'annan al'adu ne wanda ba su da tushe a cikin addinin musulunci, kuma a bakin ahli suna ake jin wa'annan bayanai. Haka cewa ahli suna Nasibawa ne, wannan ƙarya ce. Wayannan su ne abubuwan da ya kamata a ce an faɗakar da musulmi, an tunatar da su.